Laifi ne, shine hasanatul abarari sayatul muqarrabina. Abinda zai tafi za a tara wa ma ja min al-askari, ka karanta zikirai, wal ibadati, ka yi ibada lisi'atin rizki, saboda a buɗa maka arzikinka, wa dafa darari, ka tunkuɗe fitina, wa halaku zalimi, ka halakar da azzalimi, wa dafa faƙari, da tunkuɗe talauci, wa qada'ul hawaiji, da biyan buƙata na duk abubuwan da za ka yi, ila gaire zalika, zuwa wani wannan. Fama kana min zalika, duk abin da ya kasance haka, min jalabi rizqin, abin da za ka yi ka jawo arziki, wa dafa faƙarin, da abin da za ka yi ka tunkuɗe talauci, wa qada'u hajatin, da duk abubuwan da za ka yi na biyan bukatanka, matsaluba li zatihi, wanda ake neman sa don haka ka yi aikin dan wannan, mizalika zikiri, ka yi ibadan dan haka, ka yi zikirin dan haka, awul ibadati, ko ibada dan haka, fa huwa shirkul agaradi. Duk wannan ana kiransa shirkul agaradi. Wato ka ɗauki wuridi ka yi don ka samu kuɗi, ko ka yi wani ibada don ka samu kuɗi, ko ka yi wani ibada don ka yi wata arziki, ko ka yi wani ibada don Allah ya jarabce ka, ka tunkuɗe bala'i ka ce ba ka so, ko ka to duk wani ƙa'idar sufanci ana son mutum ya zamo al'abdu lillahi ne. Al'abdu lillahi a kujeranka in ka yi wannan ka yi, amma labulinka ne. Amma a kujeran sufanci ba a yin haka don a jawo wani abu, ka yi shi lizati don zatin abin kana yi ne don neman wani abu a cikin duniya, to ba ya da ba. Wahuwa mahrumun bil ijma'i, a wajen sufaye haramun ne. Fala ya khalu min amrayni aidan, baya wofanta daga ɗaya daga cikin al'amari. Kaga magana nabi, magana nabi, annabi, magana annabi, magana annabi wannan Ayuba da maganan Annabi Ibrahim, maganan annabi Ayuba. To abubuwan da abin da ya faru annabi Ayuba, ai kaga duk abin da aka yi bai nema a yi masa wani abu ba. Shine kujeran tauhidin arifai. Eh, ba za ka nemi a juya duk abubuwan da za a yi, an jarabce shi da wannan, an jarabce shi da wannan, an jarabce shi da duk ya haɗe. Sai da aka zo magana akan zuciyarsa, sai ce a to Ubangiji, rabbi inni massaniya durru, ka gani ba ka gusar ba, massaniya durru wa anta arhamur rahimina. Massaniya durru, ba Allah ka cire mun, ka kore mun, ka yi kaza, a ba zai ba. To wannan shine tauhidin arifai, irin wannan yake tafiya. Amma irinmu, Allah ka yi mun wannan masifa, Allah ka buɗa mun arziki, Allah ka yi kaza, Allah ka kawo kuɗi mai yawa mai amfani, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan a sufanci ba za ka yi wancan ba. Eh, a sufanci ba za ka yi ba. Dole za ka haɗe bala'in. Ba yadda za ka yi A faɗa maka abu haka kai kawo shi. Amma za ka haɗi, za ka bar magana. To shirkul garadi labudda yadda yake tafiya. Imma ya kuna qasdu fi zalika zikri, ɗaya daga cikin lamarin, ko ya kasance mutumin da yake zikirin hasun ya yi zikiri ne don neman buɗewan kasuwa. Au ibatul khasatu, yana ibada ne don neman Allah ya buɗa masa. Mujarradu gardihi, manufansa min si'atin rizki, arzikinsa ya buɗu, wa gairihi, da wani haka, ala ƙasi waje, amma yana nufin Allah ne, amma a yi mara wani abu. Yana nufin Allah amma a yi mara wani abu. To wannan shine shirkul agaradi. Shirkul agaradi kenan. Bizikri wal ibadat, da zikirin da ibadan, fazalika min shirkul agaradi, ya zama haka. Wa huwa haramun a wajen arifai, haramun ne. Ka roƙi Allah. To kaga a nan shi mutumin da yake, idan mutum ba arifi ba ne, in ya ce yana roƙon Allah da wannan sifar, ai komai rashin hankalin ka kasan akwai ka gwama ne. Allah dan Annabi Muhammadu, dan kaza, dan kaza, kaman kaza. To abin da kake nema a makan Allah, dan kaza, dan kaza, ka yaye bala'i. Abinda kake nema ma ai shirkula garadi. Amma idan ka ce Allah ka yi kaza ne kawai dan zatin Allah, duk abin da za a yi da ka yi ka kai, to kujerar naka ya kai. Ba abin da kake nema ko a baka ko a hana ka, ko a gallaza maka ko a ɗauke maka, ka tafi akan haka. To wannan shi kuma daban, ba irin matsayi ne ba ne da wancan. Wahuwa haramun, shi ma haramun ne. Wayin ƙasa da bizikri wal ibadata wajen Allah azza wa jalla, idan ka nufi ka yi ambaci Allah, ka yi ibada neman yadda zatin Allah, waraja ma a zalika, sai ka ƙaunaci ƙada'u garduhu, biyan buƙataka, laysa inu bihi alal ibadati rabbi, dan ya taimake ka wajen biyan buƙatan Ubangiji. Kaga wancan magana dai ta sake dawa, amma wannan da bambanci da wancan kuma. Wanda ka yi ka hada da biyan buƙata, amma wannan ka yi wancan kuma rahmanka ne. In ka so Ubangiji, to muna ƙaunan abin ka bayar. Shi shiga ɗan tsakanin kawai, to shi ne Allah na bauta maka saboda zatin Allah, na yi makomi saboda zatin Allah. Wannan shi wannan nashi kenan. Waraja ma zalika qada garadi, sai ka ƙaunaci a cikin fadalanka Ubangiji in ka mun kaza, a cikin fadalanka in ka mun kaza. To shi kuma ba irin wancan ba ne. Wale da'u aqiba ibadati lillahi, ya roƙi Allah a ƙarƙashin ibadarsa lillahi bi qada'i hajati fa huwa jaizun, shi kuma jaizi ne. Kaga in mutum ya zo, in ka ɗauki wancan abubuwan da mutum yake ɗaure da shi, za ka fada cikin garari. Amma wannan bayan ka roƙi Allah, amma wancan Allah astaghfirullah, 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 kana nufin kuɗi. La ilaha illallah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kana nufin kuɗi. Allah, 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 kana nufin a kama kuɗi.
Duk wannan in dai ka haɗa wancan, ka haɗa, to ka nemi Allah ne da biyan buƙatunka lokaci ɗaya. Amma idan ka zo ka roƙi Allah khasatan, sannan sai waraja, sai ka ƙaunaci Allah kamun wani abu, shi kuma ja'izi ne, ja'izi ne. Kaga irin magana da jiya nake faɗa, irin hukuncin da yake zuwa a aure na matar da take da aka sake ta tana da idda, da ka ce in nufi ki laragibun, da wanda ya same ki gaskiya ya yi nasara ko ina kamu. Kaga magana da iri ɗaya ne, amma ɗaya shari'a ta yi da saura biyu ɗin shari'a ba ta yi da ba, kuma ba aure a tsakani. Eh, in nufi ki laragibun shari'a ta yadda, amma in kin gama ina kamu shari'a ba ta yadda ba. Ga abin kusan abu ɗaya ne, amma wannan shari'a ta yadda da ita, wannan kuma shari'a ba ta yadda da ita ba. Allah ke yi. Wala harja fi, babu laifi cikin haka, lakin sai dai ba da itikadi, bayan mutum ya yi itikadi annallahu huwal fa'ilu, Ubangiji Allah shine mai aikatawa bi ikhtiyari, da zaɓinsa, la bi zalika zikri. Allah raja ya ƙaunaci duk abin da za yi ya zama alhairi wanda zai samu. Kaga wancan shine raja'i kenan, bi ikhtiyarin lahi, zaɓin Allah ne. La bi zalika zikiri, ba ya yi wannan ba ne don zikirin a yi masa abin, bal inda labihi, abin yana wajen Ubangiji, ba ya yi aikin ba ne labihi. Wa talab zikiri wa jahla, ya yi amfani da zikirin ne don neman yadda zatin Allah. Wayin kana askaru, idan zikirin ya kasance, wal ibadatu, da ibadan, la tasira laha, ba ta tasiri, wa hawasiha, da hawasinta, min sawabi, na daga lada, huna wa hunaka, nan da can. Wannan laha azza wa jalla, to Ubangiji huwa fa'ilu, Ubangiji shine mai aikata komi, inda a wajenta, bi mahdi ikhtiyarihi, da tsantsan ikhtiyarihi, zaɓinsa, lali illatin, ba tare da wani illa ba. Fahaza, wannan waje wasihati shine fuskan ingancinsa. Wa kulla haza, dukkan wannan takashful adillatu naqaliya, za a buɗa maka ga gane adilla na naqaliya wanda aka ciro a cikin sauran gurare. Wallahu muwaffiq, Ubangiji shine mai datarwa. Wal hasil min haza kullu, duk abin da yake yadda abin yake, anna min man abadallaha, duk wanda ya bauta Allah azza wa jalla, ya buwa ya ɗaukaka, liwajehi, ya bauta wa Allah ne don neman zatinsa, lam yukhrij an da'iratu shar'i duna gari, ba wanda ya fitar daga da'irar shari'a koma bayan waninsa, illa na mukhtalifuna, a ciki akwai bambanci. Roƙon Allah kala-kala ne, duk wanda ya roƙi Allah kala-kala ne, level ɗinsa daban-daban ne. Fa ba'dhum hamilun lahu ala ibadillahi ta'ala wajahu, wasu suna roƙon Allah, sun ɗauka a roƙonsu da Allah suna ibadan Allah tsantsa, ani allazi sauruhum wa nahduhum, shine sauransu da zaburansu, ilaiha, wajen Allah, raja fadlullahi, suna wa Allah ibada ne dan Allah ya ba su wani abu, in bai ba su ba akwai magana. Saboda haka inda mutum zai nema, ai Hausa ma suna faɗa ce, wani ya ce ma ya roƙi Allah, ya roƙi Allah, sai ya ji shiru, sai ya ji kamar ya shuku dusa ko kaga yana jiran a biya shi ne.
In ba a biya shi ba, abin da zai faru ya kamata ya yi tawaye ne, sai dai ba yadda zai. Wani ma yana tawaye, wani zai ce ya haƙura kawai, ya daina, tunda an daina biyan shi. To tunda an daina biyan shi, kaga ba ibadan Allah ke khalisan ba kenan, yana yi ne don a biya shi, tunda in ba a biya shi ba zai tawaye. To wannan ɗaya daga ciki. Wata ƙabihi, to abin da zai faru da shi, iƙabin Ubangiji za a sa da shi. Wa ha'ula'i, waina hum Ahlus shari'ati, su ake kira Ahlus shari'ati, dan a cikin wannan ake samu, a cikin wannan ake samu. Duk wanda ya ibada, shi ibada, an aka ce ibada shamili ne, ko hanyar nan da kake bi sunan shi ibada. Lokatan abada da, domin wanda yake da ciyawa, ai wanda ake binsa ai baya ciyawa. Saboda haka abada da'iman abin da ake yi wa abu sunan shi ibadatan. Domin ka ji an ce ibada, ba sai sallah, azumi, zakka ba shi yake nufi ba. Abin da ka rayu a kansa ko kake ta yin abu, to sunan shi ibada. To duk wani abu, kowane abu, idan aka zo aka sanya shi a mizani, to a nan ne ake ganewa wanne ne ka yi don Allah kawai. Shi abin da Allah yake nema, wanne ne ka yi don shi. In ka kuskure, to komi zai iya faruwa. Saboda haka nasara kai dai ka yi don zatin Allah shi ne ake nema. Wa ba'dhum, wasu sun ɗauka hamalahum ala ibadati Allah ta'ala, sun ɗauki nauyin ibadan Allah, wa nuhudihim ilaiha, da zabura zuwa gare ta, ma'rifatun bi jalalihi, sanin girman Allah, wa kibriyai, da girmama, wal azmati, da buwaya. Fa abuduhu alal hubbi, sai suka bauta wa Allah kan so, wa shauqu ilaihi, da kuma jin Allah, kana son Allah. Ya alhubbu wa shauqu da bambanci. Hubbu so, shauqu zabura cikin karsashin soyayya, na soyayya. Adahu lil haqqi rububiyyati, wannan kuma mutum yana yi ne don bawa Allah haƙƙinsa. Ma'ana Ubangijin da ya raine ka, rab, qul a'udhu bi rabbi, to rububiyan nan da ake tafiyar da kai, ma'ana lokacin da baka da ƙarfi ake ma komai, kai kuma me ka sa kamar, me ka sa kamar da shi, wanda ba abin da za ka iya yi, shi yake sarrafa ka komi da komi. Kana ana aihuwanka, ana baka mama, ba sai an koya maka yadda za ka zuƙa ba. Waye koya maka? Kana ciki a matsayin mani aka canza ka, aka buga ka, aka mai da ka gudan jini. Waye ka? Aka mai da kai gudan tsoka, aka buga ka, aka buɗa maka hanyar jini da hanyar jijiya, ƙashi da komi da komi, aka tsara ka, rakabaka. Waye ka? To wannan, to za ka yi wa Allah bauta don shi, don ya cancanta yadda ya yi ka kai, ko kuma za ka yi shi sai ya biya ka? Wannan shi ne, za ka yi shi sai ya biya ka, ko kuma za ka yi shi don ya cancanta. Lale garni wahumul arifuna. To wannan su ne arifai wanda suka san Allah, suke bin shi da haka. Wasu hazaini, wannan halikun, za ka ga ya halaka. La ibadata lahu, ba da ibada, fadada na an sawabin, balle samun lada. Tanbihun, fadakarwa, ilam, ka sani, rahimakallahu, Allah ya fahimtar da kai, Allah ya maka rahama, Annal akawana kaunu inda al'arifina kai shiru. Inda al'arifina a wajen arifai bin nisbati ilallahi al'akawanu, abin da ake nufi kaunu, duk wani abin da ba Allah, duk wani abin da ba Allah a matsayin bambancinsa da arifai ko kuma yadda aka san su a wajen arifai, bin nisbati ilallahi azza wa jalla bin nazari ila zatiha, idan mutum ya duba zatinta alhadis sawai, da ka ga komi abu ɗaya ne kawai. Duk abin da ba Allah ba to ɗaya ne, ɗaya ne, kowane irin abu ɗaya ne. Bambanci zai fito ne daga yaya ka ɗauki Allah. Eh, kaga mun ce halittan da Allah ya yi, halittan da Allah ya yi guda takwas ne. Kaga iya tunani ana cewa halittan da Allah ya guda takwas ne, wani sai duba ya ga an yi 100 ma, ba haka abin yake nufi ba. Mala'iku sinfinsu ɗaya ne, rauhanai sinfinsu ɗaya ne, jinnu sinfinsu ɗaya ne, shaidanu sinfinsu ɗaya ne, mutane sinfinsu ɗaya ne, dabbobi sinfinsu ɗaya ne, jimadat sinfinsu ɗaya ne, ɗaba'i'u sinfinsu ɗaya ne. Wannan iya halittan da Allah yake nan a duniya. Iya halittan da Allah ya yi guda takwas ne. To wannan duk wannan sunansu me?
Akawani.
Saboda haka abu ɗaya ne, saboda duk halitta ne. Kwako abin da ba halitta ba, saboda haka abu ɗaya ne. To shine sufaye sai suka sa bi nazaratin alahdi sawa la tabdilin laha min zatiha, babu tabdili, babu wannan yafi wannan min zatiha a yadda suke, wala tashrifa laha wala tafawutun, babu tasharifi, babu cewa wannan yafi wannan, wannan yafi wannan, a duk abu ga su ɗaya, illa min haisu fadalaha halika. Sai yin Ubangiji ya ce mala'iku da mutane, da mala'ika da mutum wane fi?
Afdalu mala'ika, akmalu insan.
Da mala'ika da mutum wane fi? Mutum ya fi fi kamalatihi, amma fadalu mala'ika fi. Ta yadda za bambance kenan. Ba halin ka ce abu ɗaya lokaci ɗaya, amma mutum saboda kamalansa shi kaɗai ne annabi, amma ba mala'ika annabi. Kamala na wajen mutum, fadala na wajen mala'ika. Haka abun yake kowanne dai. To kaga wannan fifat, kaga can Ubangiji lam yakun allazina kafaru min ahli kitabi al mushrikina mufakkina ta ta'um bayna wa umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina ko innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bari'a. Wannan nassin Qur'ani ne nuna kenan khairul bari'a. Duk cikin talika yayi bariya shine kaunu, bariya shine kaunu. Ulaikum khairul bariya. To kaga an samu tafaduli, Allah ya nuna a alƙur'ani ba abin da ya kai mutum, babu. To in aka koma kuma ta can ta ɓangaren mala'ika, sai ka shi kuma mala'ika an samu fadala da yake da shi, wannan shi kuma wannan bai da shi a jikin mutuntaka. To ashe wannan bai zati fadala haisu fadala halika, me Allah ya fifita. Kaga mutum duk a dalilin mutum Allah ya yi mala'ika.
A dalilin mutum ne. Domin mutum mala'ika kaga falalansa hadimi, hadimi na mutum. Da cinka da shanka da motsinka da komi abin da kake, mala'ika ne hadiminka, shi yake maka aiki, shi yake maka aiki. Tun daga aikin da aka fara nunawa ka gada aikin daga kan Annabi Adam, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu wa la ta'lamun. To kaga daga nan gurin an sa masa waji kar ya motsa. To mun ji abin da ka faɗa, mala'iku, mun ji abin da ka faɗa akan babanmu Annabi Adam. To shikenan an gama. Allah ya halicci abin da ka ce kar a yi. To yanzu za yi. Sai aka ce mala'iku, tun da kun ba da shawara, to ambi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqina. Ku bani labarin wannan, me ake nufi da wannan, me ake nufi da wannan, me ake nufi da wannan, inda gaske kuke. Sai suka ce me? La ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta. Sai to an akwai bambanci kenan. To ya Adamu, an bi ahum bi asma'ihim. Annabi Adamu sanar da su sun waye kenan ke kan wasu? Annabi Adamu kenan. To tun da ya dawo aka yi wannan zubin, sai ce to shi kenan, ya Adamu, an bi ahum bi asma'ihim, kira sunayensu, ka zamo malamin su, su zamo almajiranka. Daga nan Annabi Adamu alaihi salatu wassalam ya sanar da su, wannan shine kaza, wannan shine kaza. An samu mai kamala. Kamala ta nuna IMP. Saboda haka faƙa'u lahu sajidina, duk ku zo ku sunkuya, ku gaida shi, ku gaida shi, ku gaida shi, Annabi Adamu. To tunda ku gaida shi, saboda haka na sa ku aikin ku zamo kana bibiye da shi, ku da ku bi shi. Wannan shi ne ai dalilin da kowa akwai wannan yaron mala'iku 20 ne tare da shi. Yau in an haife ka, mala'iku 20 ne suke tare da kai. Duk wani motsin ka su suke maka. Wa yake maka aiki? Su suke yi. Saboda haka su ne hadimanka, su suke maka hadimanci. Tunda ya taɗafu na fi kullum mala'ikatu bin laili wani mala'ikatu bin nahari. Mala'iku dare da rana suke kaiwa da komowa a kanku. Duk chapter min bayan sallah asuba, duk mala'ikan da ya zo wajen wannan yaron guda 10 da su ba za su bar ba za sai bayan sallar lasar sai a yi handewa ba. Wasu su ci gaba da lura da shi, wasu kuma su koma har sai ya koma ga Allah. Waye ke wa wani aiki? Mala'iku ne. Saboda haka to ashe wannan handiyoban shine daga nan ake ganewa to wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. Shi kenan. Bal arifuna, su arifai, qada'u nazarahum, sun yanke ganin su ne anil akawa ne, barin su da kaunu. Min haisu zatiha, ba sa ganin kaunu kanta. Lam ya'riju alaiha bi wajhin wala halin, ba sa hawa araja alaiha akanta bi wajhin wala halin. Wala hibuna shay'an, kuma ba sa buƙatan wani abu li zatiha, ga zatinsa, ka'inatun ma kanat, kowa yaya abun yake, babu da suke buƙata a jikin kaunu. Ka'inatun ma kanat, ko yaya abun yake. Wa kullu ma siwallahi, duk wani abin da ba Allah ba, azza wa jalla, fa huwa minha, duk abin ya koma ga Allah. Wala hibuna minha, ba wani abin da mutum yake so illa ma ahballah, sai abin da Allah yake so. Fa hum yuhibbuna, za ka ga Fahim su ne bihubbihi, saboda son sa yahibuna suke son abin da Allah yake so. Wa ma sharafuhu, abin da aka ɗaukaka shi, fa yana mahau bi ta sharifin lahi, ɗaukakan Allah ne azza wa jalla. Wa ma azamuhu, duk abin da ya zama mai girma, azamuhu, su ma da su girmama shi. Wa ma haƙaruhu, duk abin da ya walakanta shi, haƙaruhu, su ma su ƙasƙantar da shi. Wa ma wada'uhu, duk abin da aka ƙasƙantar da shi na wada'u, shi ma za a ƙasƙantar. Wa ma madahu madahu, duk abin da aka yabe shi da suka yabe shi. Wa ma zammahu zammuhu, duk abin da aka zarge shi za su zarge shi. Wa ma bugadahu bagadahu, duk abin da aka ƙi shi da su ƙi shi. Fahim ma Allahi lillahi billahi, su da'iman suna cikin umarnin Allah ne. Ma'ana an tuhibba lillah wata bugudu lillah, ka yi so mutum dan Allah, ka ƙi mutum dan Allah, ka yi fushi dan Allah, ka duk abin da za ka iya zama dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, lali garabi shi ne. To idan an samu haka a wannan, to abin da ake so lali anfusihim, ba sun yi dan kansu ba ne, wala lali anfusihim wala bi anfusihim, ba sun yi dan kansu ba ne, ba kuma sun yi a kansu ba ne, wala ma a anfusihim, ko wani abin da yake tare da su. Faƙar funiyat iradatum, sun ƙarar da manufansu ne ta iradatullahi, akan manufan Allah. Menene kawai Allah ke nufi? Kaza ne, shi za a ɗauka. Menene shi za a ɗauka? Shi yasa sufaye tafiyansu yake shan bamban da duk wani mutum a duniya, saboda su suna yi wa kaunu ne sallan gawa. Duk abin da ba Allah ba, dama za su masallan gawa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mun barka, mun zabi Allah. Saboda haka duk tsalle sai kaga sai an dawo wajensu. Duk inda aka gama zaginsu sai an dawo, saboda su ba su ma kalle ka ba, balle wani abu ka zama ka dame su. Yanayin abubuwan na yawan fada, idan ɗan ƙwairo yana da ɗa da zai gaje shi ya ci gadansa, in Shata zai gaji, za a samu ɗansa ya gaje shi ya ci gadansa saboda roƙo. In ɗan anaci zai samu magajinsa, in duk wanda zai, to shehanai suna da magada, suna da magada. Duk yadda ka buga akwai wanda aka dasa su suka tashi a kawo ruhin aikin kenan, ruhin aikin kenan. Domin za ka ga mutum kullum kwanan duniya za ka ga irin ibada da yake don zatin Allah, bai san wani abu na neman wani abu a wajen wani ba. Akwai mutumin da duk kwanan duniya yana nafila raka a 300 ne, kuma yana yi ne don Allah ya ɗauke mutane bala'i. Baka san shi ba, bai san ka ba, ba ruwan shi da kai, shi Allah yake kallo. Saboda duniyar bala'in da ke cikin duniya ake son Allah ya ɗauke bala'i ya kai don ku zauna lafiya. Kuma kai kana ganin shi, kana ganin shi a banza, kana ganin shi ba komai ba. Akwai wani duk kwanan duniya, duk kwanan duniya za ka same shi yana istighfari 70,000, wani yana 100,000, wani duk kwanan duniya wanda na sani yana babanmu ne, ƙulhuwallahu 100,000 yake karantawa. Amma kafin ka same shi ne naira 10,000 tashin hankali. Kuma haka yake rayuwa.
Kuma yana da yaya, yana da jikoki, yana da jikokin jikoki ma.
Allahu.
Duk ana yi ne don Allah. Akwai ladanin masallacin shehi wanda bai taɓa haihuwa ba, Malam Abdullahi Jigwa, ladanin masallacin shehi ne.
Na'am.
Sauka 1000 ya yi na Alƙur'ani, ya zo ce a roƙi Allah, Allah ya ba da arziki a garin, kuma Allah ya tsare fasikancin da ke faruwa. Bai taɓa haihuwa ba. Mala Ahmad liman na yanzu ya ce, baba kai da baka da mata, ya ce haba Mala Ahmadu, baka da hankali ne? Ga yara duk 'yan mata sun fara yi mama, ba za a roƙi Allah, Allah ya kawar da su ba? In ba a kawar da su ba ku san bala'i ba ne? Bai taɓa haihuwa ba. Ya yi sauka 1000 ana roƙon Allah, Allah. Ga jakin da kake ɗora ma kaya baka sani ba.
Yawwa.
Haka abin yake. Shi yasa duk zagin da za a yi masu ba zai tasiri. Sai mutum ya mutu sai ya ce ai wali ne, amma har ya rayu ya gama ba gane wali ba ne. Ana ta tsine mar, ana ganin shi ma arne, sai ya mutu kuma sai a ce an fasa, ya dawo ba arnin ba. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Wa ikhtiyarihim ta iktiyarin layi, zabin su yana ƙarƙashin zabin Allah ne. Wa nazaruhum, ganin su ta nazarun layi, suna kallo ne a kallon ƙarƙashin kallon Allah. Fa hum yuhibbuna al-anbiya, za ga suna san annabawa, wal mala'ikatu da mala'iku, wal awliya da wali, li ajalillahi azza wa jalla, dan saboda Allah ne. Wa yakrahuna diddahum, duk wani makiyansu sun kishi. Wa yatalibuna aljannata, suna neman aljanna, li ajalihi, dan Allah ne, la li garadin gairi, ba dan wai ayi ka biya ba. Shi wannan kalma ce mai wahala. Ya ɗalibun aljannata, suna neman aljanna, li ajalihi, dan Allah ne, dan Allah, la li garadihi, ba dan wani buƙata a yi abu kai a yi a biya ka ba. Misali wannan shine wanda Rabi'atul Adawiya nake yawan karanta, uhibbuka hubbaini hubbul hawa, ina son ka hubbaini, so kala biyu, hubbul hawa, ina son ka dan ka cancanci in so ka, wa hubbun li ahlin, wa hubbun li annaka ahlul li zaka, ina son ka kuma saboda ka cancanta in so ka. Ba iri ɗaya ba ne, so ne amma ba iri ɗaya ba ne, hawa biyu ne. Mutum yana tafiya a rayuwarsa, ɗanka ne za ka tura shi anguwa ya je siyo maka abu, ka yi sauri je ka siyo min rake misali, zan baka rake ko kuma zan baka wani abu, ko zan baka ko kuɗi ko wani abin da ake yayinsa a wannan lokacin kana yaro, ai ana yi ko? Sai ya je a guje ya siyo ya dawo, kai ka yi min cefane, ga biskit da zan aje maka. Yaro ne zai iya gudu, baya son wani jinkiri kar ya tsare shi don ya je kawo cefanen. Cefanen shi zai amfana, da shi za a amfana, amma sai a marhaga saboda amfanuwarsa. To a wannan lokacin sai kasance shi yaron dai ba canza shi ba, uban ba canza shi ba, uban shi ne, ɗan kuma shi ne. Sai ɗan ya aure, sai uban ya zo ce, yi sauri ka je kai mun cefane, zan baka naira 20 ko naira 10, wani abu kamar haka, wanda dai da ake mar a yaranta, wanda yanzu ɗin ma bare a tura shi. Me ɗan zai ce? Zai ce, hanya baba yana ganin har yanzu ma ni yaro ne.
Ba a canza uban ba, ba a canza yaron ba, amma yaron ya yi girma. Ma'ana ya gane zai yi don Allah, ba sai an ba shi wani abu ba yanzu. To haka sallah na shari'a da wanda ba na shari'a ba. Duk wanda yake yin sallah don a ba shi aljanna ko don a yi masa a kiyaye kai shiga wuta, yana yi ne don wannan. Amma wanda ya cancanta zai yi ne ba don wani abu sai don zatin Allah. Ya san girman Allah ne a lokacin. Ya san girman Allah ne. Shi wannan baya bukatan a ce ya yi a biya shi. Ya san a lokacin ba ma kai ka sani kawai shikenan. Kuma ana cewa za a biya kan za ka ci haba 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 ba ba, ni ne ya kamata ma in yi da kaina, ban yi ba, haka ya kamata ka ce. To haka abubuwan suke gudana. Waila hazal ma'ana, a wannan ma'anan ne isharatun bi qawli Shehu al-arif Maulana Abdussalam ibn Mashish radiyallahu anhu, haisu sa'alahu Shazili. Imam Shazili ya tambayi Ibn Abdussalam Mashishi, ya ce masa an wuridil muhaqqiqina, menene wuridi na almuhaqqiqina gangaran, ma huwa ya yake? Faƙala ce isqadul hawa, ka cire son zuciya, wa muhabbatul maula, ka so Ubangiji, shikenan. Ka cire son zuciya, ka so Ubangiji, shikenan. In dai ka cire son zuciya ka so Ubangiji, ai an gama. Shine Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wai an ce masa dole ne mutum sai ya yi ɗariƙa, dole ne sai ya yi ɗariƙa. Man laisa lahu shehan fa shaidana shekhahu, akan wanda baya da shehi shaidani ne shehinsa. Sai Shehu Tijani ce a ba dole ba ne, in ya san zai iya da shaidan. E, in ya san zai iya kauce wulamar a shari'a babu dole, amma nazari baka isa ba. Babu bala'i a duniya kamar a barka da shaidan. To in ka san ka fi ƙarfin shaidan, ba dole ba ne a ci gaba. Shi kuma sai dai wannan Sani Awal ya ce karanta ɗariƙa ba aikin mutanen kirki ba ne. Ya ce ba aikin mutanen kirki ba ne. Wanda ya san ba shi da kirki shi ya kamata ya dinga istighfari da yawa. Wanda ya san lafiyansa kalau ya je ya zamansa. Duk karanta ɗariƙa ba aikin mutanen kirki ba ne. Dama sai ka san kana da kuskure ya kamata ka shiga. In ka san kai tangaran kun gamu da Allah lafiya, ka je ka yi ta zamanka.
Wa kullukum khata'una.
To ai haka ne, ai yadda cewa za ka yi istighfari, za ka yi kaza, ai ka san akwai danja ne. In kuma ka yadda cewa kai dama daga ka zo gidan ubanka ne za ka wuce kawai, bismillah ga gurin. Haka abin yake. Eh, to shi yasa duk wani abu ana nuna wa mutum yadda mutum zai iya jawo kansa hankali ne. Ya sani lahira ba duniya ba ne. Idan aka sa ƙa'ida a ma'aikatan NPC, muna neman mai grade 2, muna neman mai NCE, muna neman mai degree, amma sai wanda yake da AAAA, sai ka zo musu da pass pass, ana duba ba a ma magananka saboda ba ka zo da abin da ake nema ba. To lahira ma haka ne, ba ka zuwa ka ce a ba da cin hanci. Yanda ka zo in ka san ka shirya, bismillah, in baka shirya ba kuma ikon Allah, ko yaya sai an haɗu tsakanin ƙwai da dutse. Eh, sai an yi haƙuri an haɗu, sai an haɗu tsakanin mala'ikan nan dai da wanda bai shirya ba, sai an haɗu. Wai na rabbaka labil mirsadi. Allah ya kiyaye. Za mu kwan ana insha Allah. Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ما كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد.
Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Amin.
الفاتحة.
Amin.
يا رب.
Saka da alheri.